الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Masu sauraronmu a daidai wannan lokaci a kuma wannan shiri na Kasan Addininka, muna muku barka da zuwa cikin wannan shiri. Shiri ne wanda yake taɓawar alsha'anin amana. Ana amana wata babbar aba ce, kamar yadda muka ambata cewa ita larura ce ga al'umma, sai an yi ta. Kamar yadda cin abinci ya zamanto larura, kamar yadda shan ruwa ya zamanto larura, sa riga ya zamanto larura. Mutane ba za su daina cin abinci ba saboda ya zame musu larura. To mutane in suna son rayuwarsu ta yi kyau, ba za ta yi kyau ba sai sun tsare amana. Amanan nan kuma dukkan ko'ina da muka ambata amana ce. Mun ba ku misali a shirinmu da ya gabata akan sha'anin sallah cewa amana ce, dole ɗan adam sai ya kiyaye ta kuma sai ya bi ta yadda ya kamata. Idan bai bi ta ba, to babu shakka zai samu matsala idan bai cika waɗannan al'amura ba. Saboda mu nuna muku amana ba wai ta tsaya ne akan kawai in an baka ajiya ba, abinda wasu suke fassara. A'a, ga wata misalin har yanzu: wazzakatu amana. Muka ce ita zakka, wanda duk ya noma na amfanin gona ya samu abin da ya kai nisabin zakka, to zakka ta zame masa amana. Wanda duk ya kiwata dabbobi, dabbobin har suka kai nisabin zakka, raƙuma ne ko shanu ko kuma tumaki ne ko awaki, babu shakka zakkan nan ta zama amana a cikin dukiyarsa. Duk ɗan kasuwan da ya kasuwanci har ya kai matsalar da zai har kai matsayin da zai iya samun nisabin zakka kuma ya shekara a hannunsa cikakke, to babu shakka zakka ta zamanto amana, sai ya fitar. Idan ya ci amanar, Allah ba zai bashi kwanciyar hankali ba, kuma Allah ba zai albarkaci dukiyar ba, kuma Allah ba zai sa ya ji daɗin ta ba. Hakanan mutumin da ya tara raƙuma ko ya tara shanu ko ya tara awaki ko ya tara tumaki har suka kai matsayin nisabin zakka, sannan ya ƙi fitar da zakka, da babu shakka ya ci amana, kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ba zai sa masa natsuwa ba. Hasali ma watakila in lokaci ya kai mu ma ga hadisin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi magana akan cewa za ka ga wani ya ɗauko raƙumi yana kuka a kansa ranar tashin alkiyama saboda bai cire masa zakka ba. Sannan wannan amanar da Ubangiji ya hana ka ci, idan ka ci ta, manzon Allah ya ce za a mulmula ta sai a jefa ta cikin wutar jahannama. Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya umurni ya ce, "Shiga ka ɗauko waccar amanar da ka ci a cikin jahannama." Manzon Allah ya ce haka zai je ya ɗauko ta a kansa, ya hauro da ita har sai ya yi kusan fitowa waje, sai Allah ya sake kwabar da wannan amanar, sai ta sake komawa ƙarƙashin wuta can, a ce masa ya sake komawa. Manzon Allah ya ce haka zai yi ta yi har abadan abada, ba zai fita ba. Wannan azabar amana kenan a lahira. To a duniya kuma babu shakka tana hana mutane kwanciyar hankali, ba ta ba su samu albarkar dukiyarsu. Mala ce wa zakatu amana, ita zaka amana ce, inda ka a wajenka ya kai mawadaci. Matsalobin minka, ana neman ka da ita, an tu'addiyaha fi waqtiha, ka bayar da ita a lokacinta, kamilatan, kuma cikakkiya, idza ijtama'at shurut, idan ta cika sharuɗanta. Idan ta cika waɗannan sharuɗan, to dole ne a fitar da zakka. Kowace irin dukiya da ka sani wacce mutane suke amfani, manya-manyan waɗanda suka shafi kuɗi, zinariya, azurfa, dirhamai da sauransu, da abin da ya shafi amfanin gona, kuma amfanin gonan ba kowanne ba, malamai sun yi bayani, abin da ya shafi nau'in raƙuma, nau'in shanu, nau'in awaki, nau'in tumaki da ruwan kuɗi, waɗannan dukkansu ana fitar musu da zakka, kuma su amana ce, kuma dole ne ka bayar da su cikakkiya, kuma ka bayar da su a kan lokacinsu. Rashin ba da su wato cin amana ce. Rashin ba da waɗannan yana jawo fari, yana jawo matsala, domin amana ba ta sauku ba, kuma ba a sauke amana ba. Don haka da za a fitar da zakka, da an samu sauƙi, da an sauke amana. Ala ayyata halin, ina iya dunkule muku magana gaba ɗaya in ce muku cewa wallahi duk halin da muka samu kanmu a ƙasar nan, wallahi tallahi sanadinsa duka na rashin amana ce. Ba mu cika amana ba. Da mun cika amana, da komai ya zame mana da sauƙi. Wasiyamu amanatun, mala ya ce azumi amana ce, matlubun minka, ita ma ana neman ta a wajenka. Azumin ana neman sa a wajenka, amanar ce azumin. An tahfizahu, ka kiyaye azumin, kamar yadda yanzu gashi watan yana karkatuwa, mukantin yana nan yana tafe yana zuwa. Shi yasa muke cewa kar ka yadda ka shiga wato kana da ɗauke da dukiyar haram, ma'ana ka ƙi ka cire ma dukiyar ka zakka.
Kuma ka ci amana a cikin kasuwarka, in kai ma'aikacin gwamnati ne, ba kai aikin ba an biya ka albashi, ba ka zuwa wajen aikin kuma ana biyan ka, ko ka shiga da takardar ƙarya, ko kuma a'a kai maha'inci ne a jarrabawa, sata jarrabawa kai, ko kuma a'a appointment ɗin ma ba ma sunanka ba ne, ka shiga aikin ɗan sanda da sunan wani, ka shiga aikin ɗan sanda da takardar sakandaren wani, ka shiga aikin soja da takardar firamaren wani, ka canza sunan wani ka shiga ba da sunanka ka je ba. Ƙarya da amanoni irin waɗannan duk ka taka kuma ka zana su, da su kake sayan kayan buɗe baki da wannan kuɗin, da haka za ka ci. Fa anna yustajabu, ta ina za a amsa? Ta ina za a amsa maka? Mat'amuka haramun, malbasuka haramun, mashrabuka haramun, guziyaka bil haram, dukkan waɗannan haram. Fa anna yustajabu lak, ta ina za a amsa maka? Ka ji tsoron Allah, kar ka shiga azumi da haka. Ka ji tsoron Allah, kar ka kai kanka da irin wannan hali. Babu shakka ka jawo ma kanka bala'i a lokacin da ka cusa kanka cikin cin amana. Don haka azumi amana ce, dole ka kiyaye azumin. Wata sunuhu, kuma ka tsare azumin, amma yufsiduhu, ga abin da duk zai bata shi, abin da duk zai bata shi kar ka yadda ka yi kawo shi, saboda azumi amana ne, ba a yadda ka bata shi ba, sai abin da ya fi ƙarfin ɗan adam. Misali, yanzu ka galabaita, kana neman mutuwa, a hanyar da azumin ka ya ɓaci ka ci abinci. Mace tana haila, ya zubo mata, bayan da za ta yi azumin ta ya ɓaci, ba laifinta ba ne, ta ci gaba da cin abincinta. Amma babu uzuri ka ɓata azumi, ka ci amanar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Fala yufakkiru aqluka illa fi khairin, hatta hankalinka kada kai tunani a cikinsa sai alheri. Ba a yadda yanzu ka kwana hankalinka yana tunano maka cewa za ka yi ma wani mugunta, zan yi ƙoƙari idan mun fita da safe sai na hana ciniki a shagonsa, sai na karya kasuwancinsa, sai na sa. Wannan tunanin da kake shi ma cin amana ce kuma haramun ne. Kada hankalinka ya rinka tunano mu al'umma sai na saci kayan wane, sai na zubar da kayan wane. Kada hankalinka ya rinka tunano maka in na gamu da wane sai na ci mutuncinsa, sai na wulaƙanta shi, wallahi sai na saba masa, sai na yi masa ƙazafi, sai na masa ƙage, sai na masa yarfe, sai na masa jarfa, sai na masa wane ne. Wala yufakkiru aqluka illa fi khairin. Amana, aqluka amana, hankalinka amana ne, kada kai wannan tunanin da shi. Hakanan kada ka sha ma hankalinka wani abun shaye-shaye da zai gusar da hankalinka. Kada ka barbaɗa ma hankalinka gishirin ƙwaya. Kada ka barbaɗa ma hankalinka gishirin, wato abin nan, cocaine. Kada ka barbaɗa ma hankalinka hayakin wiwi ya halakar da kai. Kada ka barbaɗa ma hankalinka wani abu da zai taɓa shi. Aqluka amana, hankalinka amana ce. Duk waɗannan abubuwa amana ce. Wallahi sai Allah ya tambaye ka wannan amanar idan ka wulaƙanta su. Wala yantiqu lisanuka illa husna, kada harshenka kuma ya faɗi wani abu sai kyakkyawa, domin harshenka amana. Faltahbis amanata lisanak, ka kiyaye amanar harshenka. Kar kai ƙarya da shi, kar ka yi ma wani ƙazafi, kada ka ci mutuncin wani da shi, kada ka faɗi abin da wani bai faɗa ba, kada ka yi masa ƙage, kada ki yi ma kishiyarki ƙage, kada ka yi ma ɗanka ƙage, kada ka yi ma bafanku ƙage, kada ka yi ma waninka ƙage, kada ka faɗi maganar ƙarya akan wani, kada ka tozarta shi, kada ka ci mutuncinsa, kada ka zage shi, kada ka ɓata shi, kada ka faɗi wani abu. Harshenka amana. Fa wajibun alaika an tahfiza amanata lisanak, wajibi ne akan ka ka kiyaye amanar harshenka, domin harshenka amana ne. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Babu shakka babu wata magana da zaka faɗa face akan ta akwai mala'ikar raqibu, akwai atidu, za su rubuta, kuma zai gabatar da kai a gaban Allah, ya rinka cewa haza ma ladayya atid, wannan shine abin da yake gabana, abin da yake gare ni, abin da yake halarci a gabana, kuma shine na kiyaye, kuma shine na gabatar da shi ya Allah a wajenka. Hadhihi amana. Wala tasma'u uznaika illa tayyiban, kada ka sake kunnen ka ya ji wani abu sai abin da yake tsarkakekke. Ka ji Alqur'ani, ka ji zikirullahi, ka ji tasbihin Allah, ka ji wa'azi da shi, ka ji nasiha da shi, amma kar ka yadda ka ji kiɗa, kar ka yadda ka ji gulma, kar ka yadda ka yi annamimanci, kada ka saurari ashar, kada kunnen ka ya je ya jiyo maka mummuna. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullun ula'ika kana anhu mas'ula. Ubangiji yana cewa ji da gani da saurare da tunani dukkan su gaba ɗaya, in ji Allah, sai mun tambaya. Wala tanzuru aynaka ko aynaka illa ila halal, kada idanunka su kalla sai halal. Kada ka zura ma wata mata abin nan idanu ba matarka ba, Kada ka kalli tsiraicin wani namiji, kada ka kalli tsiraicin wata mata in ba da larura ba. Kana likita ko wani abu, dole ya zame maka larura. In ba da haka ba, ba a yadda ba. Kada ka zira ma idanunka kallon fina-finai. Kada ka sai kaset ka sa 'yan mata ne suke rawa kana kallo ana girgiza duwawu. Kar ka yadda da wannan. Kada ka kalli matar da ba taka ba, kada ka zira mata idanu kana mata kallon sha'awa. Kada ki zira wa mijin da ba naki ba idanu kina masa kallon sha'awa. Kada ki kalli tsiraicin wani. Kada ki kalli samari suna rawa kawai kina sa wannan abun kina kallo. Kada ka kalli fina-finan da Allah bai yarda da su ba. Kada ka zira ma idanu abin da bai halatta ba. Hadhihi amana. La tanzuru bi lisanika bi ainayka illa ila halal. Kada kai kallo da idanuwanka sai abin da suka zamanto halal. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sanya maka idanu a matsayin amana. Wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, waɗanda suke kiyayewa da idanuwansu, wato da amanoninsu da alƙawuransu suna kiyayewa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce: "Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim." A gaya wa mu'minai maza su rufe idanuwansu daga barin kallon tsiraici. Qul lil mu'minati yaghudduna min absarihinna. A gaya wa mata mu'minai su ma su rufe idanuwansu daga kallon mazajen da ba nasu ba. Kada ka je ka kalli bidiyo na tsiraici, kana kallon azzakari cikin farji, ba a yadda ba. Hadha haramun. In kayi wannan, gaggauta tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wala tanzuru aynaka illa ila halalin. Kada idanuwanka su kalla sai abin da yake halal. Wala tamuddu yadaka illa ila islahin. Kada ka miƙa hannunka sai zuwa ga barna. Amma kada ka yadda ka ɗaga hannunka ka mari wani. Kada ka yadda ka ɗaga hannunka ka naushi wani. Kada ka yadda ka ɗaga hannunka ya taɓa nonon wata. Kada ka yadda ka ɗaga hannunka ya taɓa jikin wata mata ba halaliyarka ba. Kada ka yadda ka ɗaga hannunka ka sa shi a sata. Kada ka yadda ka yi signature ma'aikacin gwamnati akan maguɗi da cin dukiyar gwamnati. Kada ka yadda ka sa hannu akan appointment ɗin da bai halatta ba. Kada ka yadda ka sa hannu akan voucher da bata halatta ba, ya kai ma'aikacin gwamnati. Kada ka yadda ka shirya ma gwamnati cin kuɗinta ta hanyar kwangilar ƙarya. Kada ka yadda ka sa hannu akan abin da bai dace ba a ofishinka. Kada ka yadda ka sa hannu akan ƙarya. Kada ka yadda ka yi signature akan a ci dukiya wanda ba taka ba, ba ta ba abin nan ba, dukiyar gwamnati. Kada ka sa hannu a baitul mali a kai signing a ci dukiyar mutane. Kada ku shirya kwangilar ƙarya ka sa hannu. Kada gwamna ka ba da kwangilar ƙarya kuma kai signing akan ta a cire ma kuɗi. Kar ka yadda da wannan. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce ka ci amana. Ire-iren waɗannan amanoni da ba a samun su, ana cinye su, shi yasa muka shiga cikin wahala da tashin hankali da bala'o'in da muke ciki a yanzu. Kar ka yadda da wannan. La tamuddu yadak. Kada ka miƙa hannunka, kada ka yi signature, kada ka sa hannu, kada ka yadda, kada ka taɓa abin da bai yi ba, illa ila islahin, sai abin da zai kyautata al'umma, sai abin da zai zamanto gyara. Wala tas'a qadamuka illa ila ta'atin. Kada ka yadda kai tafiya da ƙafarka sai zuwa ga abin da zai zamanto da'a ma Allah, kuma abin da shari'a ta yadda da shi. Kada ka taka ka tafi gidan karuwa da ƙafarka. Kada ka tuka motarka ka je gidan karuwa. Kada ka taka da ƙafarka ka je wuraren aikata aikin zunubi. Kada ka taka da ƙafafunka ka je gidan rawa. Kada ka taka da ƙafafunka ka shiga gidan zunubi. Kada ka taka da ƙafafunka ka tafi aikin sabo. Ƙafafuwanka amana ne a kanka, sai ka kiyaye su. Na'am. Wal hajju amana. Mala ya ce aikin hajji amana ce. Fi unuqik, a cikin wuyanka. In kunta mimman tawaffarat fihi al-istita'a, idan ka kasance zuwa ga wanda ya cika sharuɗan yin aikin hajjin kuma ya samu dama. Kada ka ci amana a ofishin aikin hajji. Kada ka zalunci mutane da ƙara musu kuɗi. Kada ka zalunci mutane da cin amanarsu. Kada kai kuma ka zalunci wanda yake maka aiki ta cin hanyar amana, cin amanarsa. Waɗannan al'amura dukkan su amana ne. Sannan idan ka je aikin hajjin, amana ce, dole ka ba da shi akan yadda ya kamata. Fatanzur ila al-mali allazi satahujju bihi. Dole ka yi duba zuwa ga dukiyar da zaka je aikin hajji da ita. A huwa min halalin am min haram? Wannan dukiyar ta halal ce ko ta haramun ne? Da haram ka biya aikin hajji ko da halal ka je? Wa hal jama'atahu min arqi jabinik? Ka tara wannan dukiyar ta hanyar yadda guminka ya fita kai aiki ka samu? Aw jama'atahu min dima'in nas? Ko ka tara wannan dukiyar ta hanyar zubar da jinin mutane? Wa sariqati amwalihim, ta hanyar satar dukiyarsu, bi gishin aw rashwatin, ko ta hanyar wato yin gishu ko rashawa ko riban ko makamancin wannan. Dole ne ka sani hatta dukiyar da zaka zo ka biya aikin hajji ita halal. Wannan kuma dole ne ma'aikacin hukumar alhazai gaskiya saboda amana.
Kada ka cuci mutumin da ya je ya tara dukiyarsa don ya je ya gana da Ubangiji, ya shiga ɗakin Allah, ka cuce shi. Allah bai yadda ba, amana ce. Allah bai yadda da wannan ba. Kada ka ƙara masa kuɗi akan wannan, kada ka cuce shi, kada ka ha'ince shi, kar ka zalunce shi. Kada wani bahulatani ya gama tara 'yan dabbobinsa ya sayar, ka zo ka ha'ince shi. Kada wani ɗan kasuwa ya yi agreement da kai ka cuce shi akan sayar masa kujerar Makka. Kar ka yadda da waɗannan al'amura. Duk yadda kai, wannan amana ce, gobe kiyama sai ka dawo da ita. Kada ka zalunci alhajin cikin tafiya, domin kai amana ce ofishinka. Hajjin amana ce, shi kansa amana ce, dukiyar da zai zo ya biya amana ce, ba a yadda ya ci amana ba. Almuhimmu, abin da yake muhimmi, an tufattisha fi nafsika qabla al'amal. Dole ne ka binciki kanka kafin kowane irin aiki da ka sani, domin amana ce. Li Allah takhsara dunya wal akhirah, domin kada ka yi asarar duniya kuma kada ka yi asarar lahira. Wa bi qadari ma yakunu al-insanu muqassiran fi ibadatihi min hadhihi al-ibadat yakunu ghayru muwaffin li amanatihi. Da gwargwadon yadda ka kasance a cikin yadda abubuwan nan da muka lissafa, muka takaita maka su, muka gaya maka su cikin waɗannan nau'o'in ibada, gwargwadon yadda ka takaita su, ka tozarta su, ka ƙi cika su, ka ƙi su yadda ya kamata, haka nan ne za ka zamanto ba mai cika wannan amana ɗin ba, baka cika amanar ba cikakkiya. Saboda haka wajibi ne ɗan adam ya fa sani waɗannan al'amura wajibi ne, dole ne ya cika su. Dole ne kai kowane musulmi a kowane lokaci ka sani cewa kana cikin ibada. Wa fi kulli nazratin wa fi kulli isharatin ibada. Dukkan kallo da dukkan abin da zaka nuna, wa fi kulli harakatin, duk wani motsi da zaka yi, wa sukunin, da shiru ma da zaka yi, annaka mutalibun bil amana, ana neman ka da amana. Idan kai motsi, kai tafiya, tafiyar ka amana ce, dole ka yi ta yadda Allah yake so. Wa qasid fi mashi, Allah ya ce kai tafiya a daidai. Wala tamshi fil ardi marahan, kada kai tafiya da alfahari, ka kalla da yadda Allah ya ce ka kalla. Wa fi kulli harakatin amana, duk wani motsi da zaka yi amana. Wa fi kulli sukutin amana, hatta tunanin da zaka zauna kai shiru amana. Kada ka yi tunani cikin saba ma Allah, amana ne. Saboda haka dole duk motsinka, annaka mutalibun bil amana, ana neman ka da amana. Falisanuka amana indak, harshenka amana ne. Kar ka zagi uban kowa, kar ka ci mutuncin kowa, kar ka wulaƙanta kowa, kar ka faɗi ba daidai ba, ka faɗi gaskiya, ka faɗi dukkan abin da ya kamata. In hafastahu min al kadhib, idan ka kiyaye harshenka daga ƙarya. Wa in hafastahu min al ghiba, idan ka kiyaye shi daga giba, wan namima, da kuma annamimanci, wasu sukhriya, da ba'a, babu shakka, da kuma ƙazafi da alfasha da makamancin wannan, da dukkan abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana. Haza kulluha amana, dukkan waɗannan amana ce. Duk waɗannan abubuwa da muka ambata amana. Wasta'amaltahu fi zikrillah, kai amfani da harshenka wajen ambatan Allah. Wasta'amallahu fi tilawatil kalamillah, kai amfani da harshenka wajen karanta littafin Allah. Idan kai wannan, faqad hafizta amana, ka kiyaye wannan amana. Wani abu kuma, wal uzunu amana, kunne amana ce, kunne amana ne. In janaita istima'ikal muharramat, idan ka nesantar da kunnenka daga jin haram, daga jin kiɗe-kiɗe, daga jin abubuwan da ba su da kyau, to ka tsare amana. Idan ka sake kunnenka yana jin kiɗa, to ka ci amanar Ubangiji. Min al-ghibati wal malahi, na daga abubuwan da suka zamanto giba da kayan rawa da kiɗe-kiɗe, wal gina. Wasta'amaltaha fi istima'i ma yanfa'u, kai amfani da kunnenka cikin abin da zai amfane ka na jin Alqur'ani, na jin al'amuran da za su maka amfani fi duniya wal akhirah, a cikin duniyar ka da lahira. Faqad hafizta amana, to babu shakka idan kai wannan ka kiyaye amana. Wa rijluka amanatun inda, kafafuwanka amana ce. In ista'amaltaha fil mashi ila ma amara Allah, idan kai amfani da kafafuwanka cikin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya umurce ka da shi, ka ikisaril khutawati ila al masajid, kamar yawaita tafiya zuwa masallaci domin yin sallah, ma'al jama'ati, tare da jama'a. Aw mana'ataha min as-sayri ila kulli ma yaghdibu Allah, ko kuma ka hana kafafuwan naka tafiya dukkan inda Allah, abin da zai fusatar da Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan kai wannan, faqad hafizta al-amana, babu shakka ka kiyaye amana. Wa kadhalika al-farju, haka nan farjinka. In janaitahu zina, idan ka in ijtanabtahu zina, idan ka nesantar da ita daga barin zina. Ya jama'a, dan adam ya ɗauki azzakarinsa ya tsoma a farjin wata mata, ita kuma mata ta ba da farjinta wani ya ɗauko azzakarin shi ya sa, ba halaliyanta ba. Wannan wani irin cin amana ce, wani irin kaskanci ne, wani irin cin amana, wani irin wulakantar da kai ne. Sirrin mace da duk ƙaunar da ake mata da hidimar da ake mata saboda wannan farjin ta tsare mijinta daga barin zina, amma ta ba da shi akan tsinken tsire na ₦50. Ya ballagaza, ya wacce ta tozarta kanta, ya mutumiyar banza, Ya shashashiya, ya wacce ta wulakantar da kanta, ya wacce ta tozarta amanar Ubangiji, ya wanda ta ci amana. Wallazina hum li furujihim hafizun, waɗanda suke tsarewa daga farjojinsu, suna tsarewa. Wannan ta shashantar da kanta, ta shaƙiyantar da kanta, ya shashantar da kansa, ya shaƙiyantar da kansa, ya taɓar da kansa, ta taɓar da kanta, ya ci amanar Ubangiji, ta ci amanar Ubangiji. Zunubi kan zunubi, kaskanci kaskanci, wulakanci kan wulakanci. Suturar da Allah ya mata ta keta, ta fitar da shi, ta zubar, yau ta ba da kanta ake zina da ita. Wal farju amana, farjinka amana ne. Jama'a, inda fa za a tsare amana, na gaya muku, hiya daruratul umma, daruratul mujtama. Amana larura ce ta al'umma. Wato inda duk za a taru a tsare, wallahi tallahi da an futa da komai. Wa kullu ma nahallahu anhu, dukkan abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana shi, wasta'amaltahu fima abahaka Allah, fima abahahu Allah lak, cikin abin da Allah ya halatta maka, kai amfani da wannan abin da Allah ya halatta maka, to babu shakka faqad hafiztahu, ka tsare amana. Ma'ana, dukkan waɗannan abubuwa da muka ambata, sai kai amfani da harshenka, kai amfani da idonka, kai amfani da azzakarinka, kai amfani da kafanka, kai amfani da hannunka, kai amfani da tunaninka, kai amfani da hankalinka, kai amfani da dukkan waɗannan abubuwa wajen tsare amana, babu shakka haƙiƙa ka tsare amana. Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai faɗa maka wata magana ta albishir akan masu tsare amana. Qala ta'ala: wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ambata cikin Suratul Mu'min, yana cewa: qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, walladhina hum anil lagwi mu'ridun, walladhina hum lizakati fa'ilun, walladhina hum li furujihim, walladhina hum anil lagwi mu'ridun, walladhina hum lizakati fa'ilun, walladhina hum li furujihim hafizun, illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin, faman ibtaga wara'a dhalika fa ulaika humul adun, walladhina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, walladhina hum ala salawatihim yuhafizun, ulaika humul warisun alladhina yarisuna al-firdausa hum fiha khalidun. Lokacin da aka saukar da waɗannan ayoyi kusan guda 10, manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yake cewa: man istaqamaha, wanda duk ya tsaya da waɗannan ayoyin, dakhala aljanna, ya ma shiga aljanna, an gama. Ubangiji ya ce: qad aflaha almu'minun, haƙiƙa mu'minai sun rabauta da shiga aljanna. Duk da cewa ba su shiga ba, amma saboda haƙiƙanin abin zai afku, Allah ya ce sun rabauta, sun shiga aljanna. Alladhina hum fi salatihim khashi'un, su ne waɗanda suke da khushu'i a cikin sallarsu. Kuma alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum anil lagwi, dukkan wani yashashen al'amari wanda ba addini ba, yasasshen al'amari, wasanni, wargi, dukkan wasu al'amura da ba su da amfani, mu'riduna, sun kawar da kai, sun bijire ma wannan abin nan. Wallazina hum lizzakati fa'ilun, waɗanda suke aikata zakkar da muka ɗora musu, suna ba da ita. Wallazina hum li furujihim hafizun, waɗanda suke tsarewa ga farjojinsu, illa ala azwajihim, sai akan matansu, aw ma malakat aymanuhum, ko abin da hannunsu ya mallaka, fa innahum ghayru malumin, su ba ababan zargi ba ne. Faman ibtaga wara dhalika fa ulaika humul adun, waɗanda duk suka nemi saduwa da mace ba matarsu ba, ba kuma bai wasu ba, kuyangarsu ba, waɗannan su ne 'yan ta'addan, ji Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Illa ala azwaji faman ibtaga wara dhalika fa ulaika humul adun, walladhina hum ala salawatihim yuhafizun, waɗannan su ne masu kiyayewa akan sallolinsu, ga alƙawuransu da amanoninsu suna kiyayewa. Ubangiji ya ce: ula'ika humul warisun, waɗannan su ne masu gajewar aljanna. Ula'ika humul warisun allazina yarisuna alfirdausa hum fiha khalidun, waɗannan su ne waɗanda suke gajewa aljannar firdausi, za su gaje ta. In ista'amaltahu fi ma yanfa'uka wa lam tasta'milhu min al-makri wal khida'i wal kaidi lil muslimina faqad hafizta al-amana. Gaban nan da muka ambata, duk waɗanda suka tsare su, suka kiyaye su da amanonin ayyukansu da amanonin waɗannan gabbai suka kiyaye, ba sa yi wa musulmai makirci, ba sa yi ma kowa makirci. Ba ka ji na ambaci musulmai ba, ko kafiri ba a yadda ka yi masa makirci ba, ka yi masa mugunta, ka yi masa ture, ka zira shi ya hau kan abu sannan ya afka cikin halaka, ba a yadda da wannan ba. Hakanan ba a yadda da yaudara ba, hakanan makirci wa musulmai. Wanda duk ya waɗannan, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya bayyana cewa waɗanda duk suka yi wannan to sun tsare amana. Babu shakka wajibi ne mutane su gane cewa tsare amana fa shine zaman lafiya, kuma tsare amana shine arziki, kuma tsare amana shine ci gaba. Wallahi billahi, da za mu tsare amana, Ta aikin gwamnati, ta kasuwanci, ta sana'o'inmu, ta zamantakewar auratayyarmu, ta 'ya'yanmu, ta makwabtanmu, ta duk wanda kai, duk abin da ka samu kanka za ka yi ƙoƙari ka tsare wannan amana. Wallahi tallahi, Allah da ya azurta mu, da ya ba mu zaman lafiya, da ya ba mu kwanciyar hankali, da ya ba mu duk abin da ba mu tsammani. Sannan za mu rayu rayuwa mai albarka, za mu mutu cikin albarka, za mu mutu da imani, za mu rabu da duk wahalhalun duniya, kuma za mu koma mu shiga cikin ni'imar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Don haka dole ya zamanto cewa a tsare wannan amana. Idan ba a tsare ta ba, to babu shakka ba za mu cimma nasara ba. Kamar yadda na faɗi a baya, rashin waɗannan amanoni su suka jawo mana dukkan matsalolin da muke ciki. Muna ƙarya a wajen aikin gwamnati, ana sa wanda bai cancanta ba, ana ba da aiki akan wanda bai cancanta ba, ana shiga aiki da sunan wani, ana ci da gumin wani, ana danne haƙƙin wani, ana ƙin bin yan haƙƙoƙin mutane, ana cin amanar kai karan kanka ma'aikacin baka tsaya da amanar ba. Ba mu tsare amanar ba a kasuwanni, ba mu tsare amana ba a matanmu, ba mu tsare amana ba a kasuwancinmu, ba mu tsare amana ba a iliminmu, ba mu tsare amana ba a koyarmu, ba mu tsare amana ba a cikin gonakanmu, ba mu tsare amana ba a gidajenmu, ba mu tsare amana ba a wurare daban-daban ko ina na rayuwa. Kai hatta a cikin masallaci ana cin amana. Mutum ya zo ya sallah ya sata, ya fito ya ɗauki takalmin wani. Mutum ya zo ya razana mutane, ya ba su tsoro, saboda babu amana. Zai iya sa hannunsa, bai tsare amanar hannunsa bai ɗauki takalmin wani ya tafi, ya ɗauki wayar wani ya tafi. Akan gawa ana cin amana. Mutum ya mutu, wani ya zo ya yi ƙarya ya ce yana bin sa bashi. Mutum ya mutu, wani ya je ya ce takardun gida ya ce gidansa ne. Mutum ya mutu, ka zo ka kori 'ya'yan mai wannan gidan da matarsa, dukka ce gidanku ne. A raba gado, wani ya cinye gadon wani, wani ya ƙi a raba ma gadon, ya cinye amanar da aka bar masa. Ana cin amanar makwabci, a yi zina da matarsa. Kina cin amanar mijinki, ki yi zina da makwabcinki. Ana zina da yaron gida, direba mai tuka mota yana zina da matarka, yana tuka matarka, yana neman yarka, yana yi ma fyaɗe ma 'ya'yanka. Ana cin riba, ana zaluntar mutane. Duk waɗannan mutane ba wanda zai zo gaban Allah ya ce mu ne muka yi laifi, muka yi kaza, sai dai kawai ka zo ka ce wai Allah ya sa shinkafa ta yi tsada. Kawai abin da za ka zo ka faɗa. Baka tuna munanan aikinka, baka tuna munanan ayyukan al'umma, baka tuna irin abubuwan da ake ma Ubangiji. Ko babanka ne kake masa irin wannan cin mutum, zai baka kuɗi, zai baka kwanciyar hankali, zaka samu dariyarsa, zaka samu kwanciyar hankalinsa, zai baka kwanciyar hankali, zai sake maka fiska? Mai yasa muke saba ma Allah, sannan kuma a ce wai dole sai Allah ya saka mana fiska, sai ya ba mu jin daɗi? Wannan ƙarya ce, yaudarar kanmu muke. Saboda haka a dawo a game yadda amana. Wannan shine kadai Allah Tabaraka wa Ta'ala zai ba wa mutane nutsuwa. Insha Allahu, darasi na gaba, kafin mu zo ɗorawa akan waɗancan al'amura da muka yi magana na aikin gwamnati da sauran al'amura, da yadda ake shiga aiki da sunayen ƙarya, da yadda kuma wasu mutane suke dankara mutane suna ɗiban albashinsu ƙarya, ma'aikatan ƙarya da cin amana da sauran ire-iren waɗannan al'amura. Darasi na gaba insha Allahu za mu ɗora ne akan ma'anoni na amana. Menene amanar? Za mu ji yadda ake raba mukaman gwamnati akan cin amana. Haka kawai mutum bai cancanta ba, sai a ɗauki amana a karya ta, ba za a bashi akan abin da ya dace ba.
To madalla, anan za mu da sa'aya a cikin shirin namu na safiyar yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. A madadin wanda ya ɗauki nauyin kawo muku shirin, dan majalisa mai wakiltar Gombe ta Arewa a majalisar dokokin jihar Gombe, Ahmed Usman Haruna Fada, sai malamin da kuka ji mu da shi, Sheikh Adamu Muhammad Dokoro. Ni Abubakar Yahaya nake cewa mu tara da ku a sabon shirin na gobe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.